Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku hanyar da za ku hana a kira ku a waya a lokacin da kuke waya. Hanyoyin guda biyu ne. Idan kuka bi mu daki-daki a cikin bidiyon mu, insha Allahu za mu nuna muku waɗannan hanyoyin. Za ga wani lokaci kana cikin waya sai ka ga wani kiran ya riga ya shigo cikin wayarka. To ya za ka yi ka tsayar da wannan kiran da yake shigowa cikin wayarka, ka hana shi shigowa har sai ka gama wayar da kake so ka yi, ko da budurwarka ne, ko da matarka ne, ko da wani ne na daban? Wani lokacin za ka ga saurayi yana waya da wata, sai budurwar shi ta kira shi. Bayan ta kira shi sai ta ji yana waya da wani, to kuma zai iya ɗaukar lokaci yana wannan wayar. Bayan haka zargi zai iya shiga ko su samu 'yar matsala dangane da wannan wayar da yake yi. Ke ma haka, wani saurayin zai iya kiran ki, ku daɗe kuna waya, saurayinki zai iya kiran ki, ku ɗan samu wannan matsalar. To insha Allahu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku hana kiran shigowa har sai kun gama wayar da kuke so ku yi, sannan ku cire code ɗin, sannan wani kiran ya samu ya shigo. Hanyoyin guda biyu ne. Hanya ta farko tana da matuƙar muhimmanci sosai, hanya ta biyu ma tana da matuƙar muhimmanci sosai. Sai kun gwada kun jarraba sannan za ku ga amfaninta. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share, ka danna mana subscribing. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, ba za mu yi amfani ne da wani application ba. Kawai dai abin da za mu yanzu, za ka zo wajen contact ɗinka ne kamar haka. Bayan ka shiga wajen contact ɗinka, sai ka zo ka danna nan inda alamar lambobi suke fitowa. Bayan ka danna nan wajen, sai ka zo ka danna star. Bayan ka sa star, sai ka star. Bayan ka sa star, sai ka sa star again. Bayan ka sa star, sai ka sa 21, sai ka zo ka sa star. A nan kowace lamba za ka iya sawa kamar haka, sai mu sa 55332288 kamar haka, sai mu sa 99 a ƙarshe. Kawai sai mu zo mu sa hash, sai mu zaɓi layin da muke so mu kiran da shi wanda ba ma so a kira mu. Kowane layi wannan code ɗin yana amfani da shi, ba wai dole sai wani layi ƙwaya ɗaya ba, kowane layi yana amfani da wannan code ɗin. Saboda haka yanzu za mu zo yanzu mu tura a kan layin mu kowane iri ne. Yanzu misali mu za mu nuna muku a layin MTN ne, tunda shine SIM 1 ɗinmu, za mu nuna muku a kan shi. Sai mu zo mu danna a kan layin MTN ɗinmu kamar haka. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira kaɗan. Kun ga ya sa mana "Call forwarding registration was successful." Mun riga mun tsayar da wani duk kira da zai shigo. Kawai duk wanda ya kira mu zai ga switch off ne, mu kuma alhalin wayar mu a kunne take. Kawai dai muna so mu yi waya da wani ne ko wata doguwar waya, shi yasa muka sa wannan code ɗin. To babu wanda zai samu damar kiran mu, daga ya kira kawai zai ji switch off. Dole sai dai ya haƙura. Kaga mu in mun gama, in ya so idan mun cire sai ya samu damar kiran mu. Idan kuma ka gama kana so ka cire, abin da za ka yi, sai ka zo ka danna star star kamar haka. Ok, sorry. Bayan ka gama kana so ka cire, sai ka sa hash 21. Bayan ka sa hash 21, sai ka sa hash, kawai sai ka danna zuwa layin da ka sa wannan code ɗin kamar haka. Bayan ka sa, kun ga anan ya sa mana "Call forwarding has been disabled." Kun ga mun riga mun cire kenan. Kun ga an riga an cire, yanzu kowa zai iya kiran mu. Wannan ita ce hanyar farko, tana da matuƙar muhimmanci sosai ga masu yin waya ba sa so a ringa shigo musu da wani kiran har sai sun gama wayar sun cire. Sai kuma hanya ta biyu, wadda kowane ne yake so ya kira ka, shi ba zai ji switch off, kawai sai dai ya ringa ganin call waiting, call waiting, call waiting. Daga ya kira call waiting har sai ka gama, sannan zai samu damar ka cire code din, sannan zai samu damar kiran ka. Yanzu misali code ɗin farko, abin da za ka yi yadda in kana so ka sa ka hana kowa shi ma kiran naka, sai ka sa star, sai ka sa 4, sai ka sa 3, sai ka sa hash, sai ka tura zuwa layin da kake so ka tsayar da wannan kiran shi ma da yake so ya shigo, sai ka danna. Bayan ka danna, za ku ga abin da zai sa mana. Kun ga ya sa mana "Call waiting has been enabled." Kun gani?
Sai mu cancel. Yanzu misali, bayan mun gama wayar muna so mu cire, sai mu zo mu sa #42. Kun gani, kamar haka, #43 kai, #43#, sai mu tura zuwa line. Kun gani, call waiting has been disabled again. Mun riga mun cire kenan. Sai yanzu idan kuma muna so mu tabbatar ma ya fita ne ko bai fita ba, sai mu sa kamar haka, star hash, sai mu sa 43, sai mu sa hash, sai mu tura zuwa layin da muke so. Kun gani, disable, ya riga ya fita, mun riga mun cire. Shine idan za ka sa *43#, idan kuma za ka cire, *#43#. Idan kuma kana so ka tabbatar ya fita, *#43#. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Mun gode.